اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Ko kuma kuna cewa ba haka ba, to kun fi Allah sani ne? Ubangiji ta ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, ya kasance mai miƙaƙƙen addini ne, musulmi, kuma ba daga cikin mushrikai. To Allah da ya halicce su ya aiko su ɗin ga abun da ya faɗa, ko kuma kuna da'awan cewa wai ai Yahudawa ne, ko kuma Nasara su ce addinin Nasara suke yi. Allah ta'ala duk ya ƙaryata su, ya ce to ku ne kuka sani ko ni? Wato kun fi Allah sani? Shi Allah bai sani ba, ku za ku gaya masa ga irin addinin Annabi Ibrahim? Addinin Annabi Ibrahim shine addinin Musulunci, irin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wa man azlamu, wa ya fi zalunci mimman katama shahadatan indahu min Allah, daga wanda ya ɓoye shaida a wurinsa daga wurin Ubangiji ta'ala. Ai la ahda azlamu, babu azzalimi kamar mutumin da ya karanta abu a littafin da aka saukar musu, wato Attaura ko Injila, suka karanta siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karanta addinin Musulunci shine addini na gaskiya, suka karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad manzon Allah ne zai bayyana, shine annabi na ƙarshe. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba da jikokinsu dukkaninsu sun yi tawaye wa addinin Yahudu, sun yi tawaye wa addinin Nasara, amma kuma suka ɓoye wannan yana nan a littafinsu, suka ce wai a'a, ai Annabi Ibrahim addinin Yahudu yake yi, Annabi Ibrahim yana addinin Nasara, in ji Nasara. Suka ƙi su yi imani da Alƙur'ani, suka ƙi su yi imani da addinin Musulunci, suka ƙi su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin akwai a littafinsu sun karanta. Ubangiji ta'ala ya ce ai babu azzalumi wanda ya zalunci kansa kamar wanda ya ɓoye shaida daga wurin Allah ta'ala, Allah ya saukar a cikin littattafansa. So Ubangiji ta'ala ce wa mallahu bin ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala ba rabkanin ne ba ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan tsoritarwa ne da narko mai tsanani daga wajen Ubangiji ta'ala. Ma'anansa Allah ta'ala ya san abin da kuke aikatawa, yana kewaye da ayyukanku, kuma zai saka muku akan munanan ayyukan da kuke yi da ɓoye gaskiya da kuke da ƙaryata annabawan Allah, alhalin kun sani, babu jahilci a tare da ku domin kun karanta a littattafanku. Saboda haka Yahudu da Nasara za su ɗanɗana kuɗansu ranar alkiyama tunda sun ƙi su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ce tilka ummatun, wancan wata al'umma ce qad khalat, da ta riga ta shuɗe. Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa da jikokinsa da jama'arsu wata al'umma ne wanda sun riga sun tafi. Laha ma kasabat, abin da suka aikata na lada Ubangiji ta'ala su kaɗai zai ba wa lada, ba zai ba ku ba. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata na ainihin lada ku za a ba wa ladan, ko kuka yi na zunubi ku za a ɗora wa zunubin. To menene kuke ta wani danganta kanku zuwa ga Annabi Ibrahim, ku ce shi akan addininsa kuke, kuna kan addinin annabawan Allah da suka gabata? To idan kuna kan addinin su kam, shin wannan abun zai amfane ku ne idan ba ku yi addinin ba? Ai sai kun bi addini ne zai amfane ku, ba wai ka ce a'a wani babana shine kaza, alhalin kai baka yi kaza ba. Don kai alfahari da wani, kai baka yi aiki irin aikinsa ba, ai ba za ka zama irin shi din ba. To shine Ubangiji ta'ala a nan ya ce ai wa'ancan al'umman sun shuɗe, ayyukansu nasu ne, ba za a ɗauki ladan ayyukansu a baka ba. Kai kuma wanda ka yi in zunubi kai ma naka ne, kai za a ɗora wa laifin. Idan ka yi aikin lada za a baka ladan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wala taziru waziratun wizra ukhra. Shi yasa Ubangiji ta ce a nan wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku dangane da ayyukan da wato dangane da waɗancan mutanen akan ayyukansu ba. Ba za a ce Annabi Ibrahim me yayi ba, Annabi Ishaqa me yayi ba, har zuwa kan jikokin Annabi Yaqub. Ba za a tambaye ku ba, za a tambaye ku ayyukanku ne, kun yi ko ba ku yi ba. Wa'yancan kuma abun nasu ne. Wato wannan raddi ne ga dukkan wanda yake danganta kansa zuwa ga mutanen kirki kuma shi baya aikin kirki din. Don ka ce wani nawa ne kuma alhalin kai baka aiki irin nasa ba, ba zai taimake ka ba.
Yasa mun karanta irin wannan a baya da yawa. Manzon Allah sallallahu ya ce ya faɗi mata binti Muhammadin, ya faɗi mata, ya Fadimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shiti fa wallahi inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kike so ki tambaye ni a nan duniya na kuɗi zan iya baki, amma wallahi idan baki imani ba, ba zan iya kare ki daga azabar Allah ba. To kaga wane ne ko zai iya kare wani daga azabar Allah ba tare da yayi imani ba? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Hadisi Imam Muslim. Duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, to kuma ai nasabarsa ba za ta gaggautar da shi ba. Idan aikinka bai kai ka aljanna ba, dangantakanka ba za ta kai ka aljanna ba. Kai imani da Allah subhanahu wataala shine ka zama wani. Idan kana tinƙaho kana kan addinin Annabi Ibrahim, to kai irin addinin Annabi Ibrahim din. Kana tinƙaho kana kan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kai irin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan baka yi ba, to fa abun bai zai amfane ka ba. Laysal fata man qala dhaka abi, innal fata man qala ha ana za. Ba gwarzo ba ne wanda zai ce babana jarumi ne, babana jarumi. A'a, jarumi wanda zai ce ni jarumi ne, ai ni ne kaza. To wannan shine jarumi. To idan ka zama mutumin kirki bawan Allah, to ai ka zama abun alfahari, ƴaƴanka ma za su yi alfahari da kai. Amma kai ba mutumin kirki ba, kana alfahari da mutanen kirki, wannan ba zai sa ka tsira daga azabar Allah ba ranar alkiyama. Saboda haka kowa sai ya yi aiki, kowa sai ya ji tsoron Allah, kowa zai shiga aljanna da sababin tsoron Allahnsa, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abun da 'yan aljanna suke aikata, shi yasa aka ba su aljanna. Ubangiji ta'ala ya azurta mu da kyawun ayyuka, Allah ya nisanta mu daga sharrin Yahudu da Nasara, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni kafin na yi jawabai na rufe tafsirin, akwai manya-manyan baƙi da muka yi, zan gabatar da su kuma za su gabatar da jawabansu insha Allah. Ni a ƙarshe sai na ainihin yi bayani na. Daga cikin manyan baƙinmu dai akwai wanda suka zo daga jihar Bauchi, akwai abokanai na, abokanen karatuna wanda suka taso takanas ta Bauchi suka zo domin rufe wannan tafsiri na musamman. Daga cikinsu akwai Dr. Mansur Isa Yelwa, wanda ya yi karatunsa a Madina, ya gama digiri ɗinsa na farko a Madina, ya je Malaysia masters ɗinsa, kuma ya yi PhD ɗinsa. Sannan kuma akwai Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, wanda shi ma mun yi karatu da shi a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma babban mai da'awa ne a ainihin wato Azare, wato cikin jihar Azare babu wanda bai san shi ba a garuruwan Azare da Giyaɗe wajen kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babban alkali ne a kotun shari'ar Musulunci. Sannan akwai Sheikh Usman Ibrahim, shi ma daga jihar Bauchi, shi ma asali ɗan Giyaɗe ne, kuma mun yi karatu da shi a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya yi masters ɗinsa a abin nan a Sudan, kuma yanzu haka ma yana PhD ɗinsa a Sudan, ya kusa ya zama wato ainihin dokta. To wayannan bayin Allah. Akwai kuma abin nan Sheikh Mu'azu Abba, shi ma daga jihar Bauchi, mun yi karatu da shi a Jami'ar Musulunci ta Madina, sannan ya je Malaysia ya yi masters ɗinsa, kuma yana karantarwa a ATBU ta Bauchi. Kuma dukkaninsu limamai ne na Juma'a, kuma laccarori ne da alƙalai. So muna maraba da su, sun zo domin rufe wannan tafsiri na musamman. Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan bayan nan akwai manya-manyan baƙi da aka yi. Ta dama da ni akwai wannan mai girma kwamishina na Lan Ansabe, wato Alhaji Yaji Mijin Yawa, muna tare da shi a nan, ya baƙunci rufe wannan tafsirin. Allah ya saka da alkhairi. Dama yana zuwa tafsirin amma yana makalewa ne a baya, sai na ce to ka shigo ciki, ga kujeranka a nan ciki, kuma Allah ta'ala ya sa ya zo. Sannan akwai kuma Alhaji El Yakubu Marafan Daura, GM na wato abin radio Gotel da TV, ko a ce Gotel Communication na MD za a ce ko to MD. Saboda haka MD ne, manajan director ne na abin nan Gotel Communication. Saboda haka muna maraba da zuwansa kuma mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Sheikh Ali Mamman, shi ma muna tare da shi. Akwai kuma wannan shi ba bako ba ne. Akwai kuma Alhaji Adamu Jingi Hammanjan, kullum muna tare da shi a nan. Muna tare da director na agaji, shi ma ya zo rufe wannan tafsirin. A hagu da ni kuma akwai Ciyaman na Muslim Council, wato Alhaji Sahabo Magaji, ya zo rufe wannan tafsirin, kuma shine ciyaman na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Adamawa gaba ɗaya. Sannan kuma akwai Alhaji Usman Ibrahim, wanda shine sakatare na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa gaba ɗaya, kuma abin na jiha, sannan kuma sakatare na kwamitin marayu na ƙasa gaba ɗaya. Sannan akwai sauran baƙi waɗanda ba sai na ambace su ba. Muna murna da zuwansu, wasu suna waje, wasu suna ciki. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka musu da alkhairi. Bayan nan, kafin ni ne jawabi na, za mu fara da su manya-manyan baƙinmu wanda suka zo daga nesa, kafin kuma in nemi wasu daga cikin baƙinmu na nan su ma wato a yi bayani a taƙaice, saboda kasancewar lokaci ya ƙure kuma masu bayani suna da yawa. Amma dai za mu takaita masu bayanin kuma za a yi a taƙaice insha Allah. Yanzu zan kira Sheikh Usman Ibrahim Giyaɗe daga Bauchi ya zo ya yi nasa jawabin kafin kuma sauransu malamai su biyo baya insha Allah. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukaki, maƙagin halittar mu, mamallakinmu, wanda shi ke gudanar da lamarinmu yau da kullum. Allah Ta'ala ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1438, wanda Allah Maɗaukaki ya kawo mu rufewa tafsirin babban malaminmu Abu Shuraiha, a Sheikh Abubakar Mukhtar, da yake gabatar mana a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya karatuttukan da malam yake yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mizaninsa na ayyukan lada. Allah Maɗaukaki ya ƙara masa albarka da juriya da lafiya da kuma yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama lungu-lungu, saƙo-saƙo. Hakika na zauna a babbar kujera, kujerar da bai kamata a ce na zauna a kanta ba, in ba dan shi malam ya tilasta mun cewa sai na ce wani abu ba. Duk da cewa a kujera ce mai girman gaske, to amma idan har shi malam zai umarni da in zauna in ki zama kuma, to abin da na yi ya fi kujerar girma, ma'ana laifinsa. Da haka shi yasa na amsa wannan gayyata da malam ya mun na cewa in zauna a wannan kujera, ba wai na kai in zauna a kujerar malam ba. A ni zan ɗan ja hankalinmu ne kaɗan cikin minti 1 ko 2, saboda yanayin lokaci da kuma manya-manyan malamai da muke tare da su waɗanda za su isar da saƙo insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Hakika babu wani alkhairi da ya wuce mutane su zauna ana karanta musu littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ana fassara musu, ana isar musu da saƙon da Allah Maɗaukaki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ba ka da wani alkhairi a duniya da za ka samu da ya wuce ka ji maganar Allah, ka fahimci wannan saƙon da Allah Maɗaukaki ya girmama ka, ya kambama ka, ya aiko maka ɗan aika na musamman domin ya isar maka da abin da Allah Maɗaukaki ya so ke so kai a rayuwarka baki ɗaya. Alƙur'ani littafi ne da Allah Maɗaukaki ya kambama shi, littafi ne da Allah Maɗaukaki ya girmama shi. Duk wanda yake son girma a duniya da lahira, to ya riko da littafin Allah, ya karanta shi, ya kuma yi aiki da abin da ke cikinsa, zai samu ɗaukaka duniya da lahira. Allah Ta'ala da kansa yake cewa littafin littafi ne wanda yake mai girma a wajensa. Ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim. Allah Ta'ala ce shi wannan Alƙur'ani fi ummil kitabi, a can cikin lauhil mahfuz ma ladaina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, littafin lauhil mahfuz da yake wajen mu ma, ya ce la'aliyun, shi Alƙur'ani maɗaukaki ne. Idan har Allah Maɗaukaki da kansa ya ce a wajensa wannan littafin ma maɗaukaki ne, kai yaya makamata a matsayinka na bawan Allah ka ɗauki wannan littafi na Allah? Wani irin girma ya kamata ka ba wannan littafi na Allah?
Wani irin daraja ya kamata ka ba wannan saƙo da Allah Maɗaukaki ya aiko maka Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi? Saboda girman wannan littafi Alkur'ani, shi yasa duk wanda ya riko da shi to shi ma zai samu girma. Domin dama ɗabi'ar haka take, duk lokacin da ka je cikin manya kai ma sai ka zama babba, ko kai ba babba ba ne, amma an ka shiga cikin manya shikenan sai ka zama babba. To littafin Allah da yake babba ne, mai girma ne, Allah Maɗaukaki ya girmama shi, shi yasa duk wanda ya kusance shi sai ya samu girma. Idan kana so ka samu girma duniya da lahira, riƙe littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka iya karatunsa, ka san ma'anarsa, ka yi aiki da abin da ke cikinsa. Wannan kwa duka ba zai yiwu ba sai da zama irin wannan majalisi da kuke zama ake karanta muku littafin Allah, ake fassara muku shi. Zai yi maka daɗi idan kana sauraron tafsirai irin na waɗannan malamai namu, yadda za su zauna suna gaya maka haƙiƙanin saƙon da ke cikin Alkur'ani. Ba za su fita waje ba su yi ta kame kame, su yi ta kwashe-kwashe, su yi ta gugar zana, su yi ta saran wasu. A'a, asali madarar saƙon da ke cikin Alkur'ani suke isar maka. Ba wani son rai, ba wani son zuciya, ba wani kwane-kwane, direct ne to the point kawai. Menene saƙon da Alkur'ani yake ɗauke da shi? To idan kana zama irin wayannan majalisi, a nan za ka koyi ka san zaƙin Alkur'ani, ka san irin daɗin da ke ciki. Ta haka ne kuma kai ma za ka samu girma, saboda shi Alkur'ani, saboda girmansa, duk wanda ya kusace shi yakan samu girma. Umar dan Khattab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, khalifa na biyu, haka yake cewa: inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah ta'ala yana ɗaga mutane, yana ɗaukaka darajar wasu mutane saboda sun yi riko da littafin Allah. Kuma haka nan Allah Maɗaukaki kan ƙasƙantar da mutane idan sun ajiye littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su ɗaukaka shi ba, ba su girmama shi ba. Shi yasa duk da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma Allah Maɗaukaki yake cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani da aka ba shi ɗaukaka ne gare shi. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Allah ta'ala ya ce wa innahu la dhikrun laka, ay la sharafun laka. Shi kansa Alqur'ani da aka baka ɗaukaka ce gare ka. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukaki zai ce littafin Alqur'ani ɗaukaka ne gare shi, bayan ɗaukakar da yake da ita wanda tuntuni Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka shi akan kowa cikin dukkan halittunsa, akan dukkan bayinsa, to kai me za ka riƙe ka samu ɗaukaka da ya kai littafin Allah Tabaraka wa ta'ala? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ɗaukaka ce gare ka kuma ɗaukaka ne ga mutanenka. Wannan ɗaukaka tana samuwa ne, ‘yan uwana, idan mun karanta littafin Allah, mun yi riko da shi, mun yi aiki da shi. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasiruna. Waɗanda aka ba su littafi suke karanta shi haƙiƙanin karantawa, kuma suke bin sa, suke aiki da shi haƙiƙanin bi, Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne waɗanda suke masu cikakken imani, su ne suka yi imani da littafin da Allah maɗaukake saukar. Amma duk wanda suka kafircewa Alkur'ani, suka ƙi damuwa da shi, suka ƙi kulawa da shi, suka ƙi karanta shi, suka ƙi yin aiki da shi, Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne masu hasara. Allah kar ka sanya mu daga cikin bayi masu hasara. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda suke ɗaukar littafin ka su karanta, su fahimta, su yi aiki da shi. Allah ta'ala, ka ba mu dukkan girman da kake ba masu riko da littafin ka. Ya Allah ta'ala, ka ɗaukaka darajar mu kamar yadda ka saba ɗaukaka darajar masu Alkur'ani. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Usman Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan kira kuma Sheikh Abubakar Musa Giya ɗaya daga Azare, insha Allah ya zo ya mana kalmominsa. Falyatafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ya sanya ni cikin mahalarta wannan babban taro na dubun dubatar bayan Allah waɗanda suka sallama kawunansu a wannan lokaci don halartar maganar Allah, domin neman yardar Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin yardaddu a wajensa. Kuma a daidai wannan lokaci na samu kaina a cikin waɗanda su Allah arzuta su da halartar Ziyarar babban malaminmu Malam Abubakar Mukhtar, majalisinsa na tafsiri a wannan gari na Jimeta. Al'amarin ya ƙayatar da ni matuƙa, kuma dama babu mamaki Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci mala. Allah ya muku arziki da ya arzuta ku da wannan hamshakin malami wadda ya yi mana tarbiyya, ya karantar da mu kuma ya mana tarbiyya tsawon lokaci. Allah ya ni'imta mu da halartar wannan majalisi nasa a yau wadda ba mu taɓa hallara ba, irin wannan hallara ta tafsiri nake nufi. Babu shakka malam zaɓi ne daga Allah. A sunansa ana cewa Malam Abubakar Mukhtar. Wannan Mukhtar ɗin larabci ne, da Hausa zaɓaɓɓe. Wato in ka bi a tsarin faɗan suna, Mukhtar ɗin sunan babansa ne. To amma kuma sai ya zo sai ya zama fa'alu, sai ya zama arashi. In ka ce Malam Abubakar Mukhtar, ma'ana Malam Abubakar zaɓaɓɓen Allah, to wannan ya yi daidai. In ka ce Malam Abubakar Mukhtar, kana nufin babansa, ya yi daidai. Wala Allah ta'ala ya arzuta ka da wannan suna don ya zama albishir tun a nan gidan duniya. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya ma'aikin Allah, me zaka ce da mutumin da yake aikata alkhairi sai mutane suke ta yabansa, suke ambatansa, hakan ba zai zama abin tsoro ba? Sai ya ce, tilka ajilu bushral mu'min. Wannan albishir ne ga mumini tun a nan gidan duniya. Wannan alama ce ta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi aikinka, muna fata haka. Alama ce ta tsarkin zuciya da kuma ikhlasi da ƙoƙarin yi don Allah. Allah ta'ala ya ƙara maka haƙuri da kuma ƙoƙarin yi domin sa. Allah ta'ala ya ƙara amfanar da al'umma a dalilinka. Allah ya ce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar dama abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓar abin da ya ga dama. Dubun dubata suna amfana da kai a wannan majalisi, sannan kuma haka a sasanni na duniya ta kafafen yaɗa wannan da'awa daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka albarka, ya yi wa iliminka albarka, ya yi wa zuriyarka albarka. Sauran 'yan uwa waɗanda suka samu halartar wannan majalisi, lallai ina ƙara muku wato ƙarfin gwiwa, ina ƙara ƙarfafa gwiwarku da cewa ku ci gaba da wannan ƙoƙari naku na halartar wannan majalisi da ire-iren majalisin da malam yake, saboda fa'ida da kuma alherin da za a samu. Babu shakka dukkan wanda ya zo da kyakkyawan niyya to Allah zai amfanar da shi, kuma dukkan wanda ya zo da kyakkyawan niyya Allah ta'ala zai ɗora shi akan tafarkin shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kutsa wata hanya da yake neman ilimi to Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Ina roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana hanyar shiga aljanna sakamakon ƙoƙarin neman ilimi da muke. Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji. Ubangiji ta'ala ya albarkaci wannan majalisi, ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya amintar da mu a wannan ƙasa. Saboda akwai Dr. Mansur zai biyo bayana, ba zan so na tsawaita ba, kuma jawabansa suna da matuƙar muhimmanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe. Yanzu za mu kira Dr. Mansur Isa Yelwa, limamin masallacin ATB kuma lecturer a jami'ar Ahmadu abin jami'ar Bayero University ta Kano. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya ba mu damar halartar wannan bigire mai albarka, baitun min buyutillah yutla fihi kitabullah, wanda muke karanta ayoyin Allah kuma muke darasinsa a tsakaninmu. Muna fata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir ma dukkan waɗanda suka taru a ɗaya daga cikin gidaddaji na Allah, suke karanta littafin Allah, suke darasinsa a tsakaninsu, na alƙawuran abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai saukar musu da nutsuwa Zai sa mala'iku su kewaye su, zai sa kuma rahamarsa ta sauka a kansu. Muna fata Allah Ubangiji ya ni'imta mu da ku gaba ɗaya. Ina taya mu murna da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka kawo wannan rana da ake kammala tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na NEPA a Kaduna Street a nan Jimeta Yola ta jihar Adamawan Najeriya, ƙarƙashin jagorancin wannan bijimin malami Abu Shuraiha a Sheikh Abubakar Muhammad al-Mukhtar, wanda ya sadaukar da lokacinsa da basirarsa da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na addinin Musulunci da sanin Alƙur'ani wajen karantar da mu a cikin waɗannan kwanaki da ma waɗansu kwanakin waɗanda ba a cikin watan Ramadan ba. Hakika sadaukar da lokaci domin karantar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan da nuna himmatuwa wajen koyo da karantar da Alƙur'ani a cikin wannan wata ɗaya ne daga cikin tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya bar mana gado. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce duk lokacin da watan Ramadana ya zo, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu yakan sauko ya same shi, sai su rinƙa yin bitar karatun Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Kai a shekarar farko wanda a cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ban kwana da duniya, sai da suka yi bitar Alƙur'ani gaba ɗaya daga farko har ƙarshe har sau biyu. Wannan ya nuna mana muhimmancin Alƙur'ani a gare mu a cikin watan Ramadan. Ina taya mu farin ciki ƙwarai da gaske, musamman sakamakon abubuwa guda biyu. Na farko shine yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace ku da samun wannan malami, wanda tabbas ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah ga mutane, ya zama Allah ya ni'imta su da samun waɗanda za su gaji annabawa wajen karantar da mutane abubuwa masu kyau, su hore su akan aikatawa, abubuwa masu muni kuma su razanar da su, su tsoratar da su ga barin aikatawa. Wannan malami namu a Sheikh Abubakar Muhammad al-Mukhtar, wanda yanzu kuke zaune kuke karatu a gabansa, dukkan mu nan da muka kawo ziyara daga nan mun zauna mun yi karatu a gabansa lokacin da muke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma har a yanzu nan ba mu gushe ba a matsayin ɗalibansa ne, kuma muna alfahari da wannan aiki da yake yi, wanda mu ma muke tallafa wa irin wannan aiki a wurare da muke gabatar da karatuttuka daban-daban, wanda kuma muke fatar Allah Ubangiji ya karɓa mana gaba ɗayanmu. Mu sani ya 'yan uwana, idan malami Allah ya albarkaci al'umma da shi, musamman kuma malamin sunna, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa akwai gadon annabta a cikin wannan garin. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal ulama warathatul anbiya, malamai magada ne na annabawa. Fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, saboda annabawa su ba su bar gadon kuɗi ba, wa inna ma warrathul ilm, su gadon da suka bari shine na ilimi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafir, wanda duk ya samu kwasan wani rabo ko kaso na ilimi, wannan ya samu rabo mai yawa. Ina taya ku murna kuma a ɓangare na biyu shine yanda na ga wannan wuri na karatu yana cika makil ba masaka tsinke. Mun zo daga nesa inda za a samu a yi fakin ma ya gagara, saboda yanda mutane suka karɓi wannan karatu, suka karɓi hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cincirindo daga ko'ina suna zuwa saboda halartar wannan karatun. Wannan ya nuna wato gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abu Huraira: inna Allah idza ahabba abdan min ibadihi nada Jibril fa qala ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki yana son wani daga cikin bayinsa, sai ya ta Jibrilu ya ce da shi ina son wane. Sai Jibrilu kuma ya yi shela a cikin waɗanda suke cikin sama, ya ce da su Allah yana son wane, kuma ku so shi. Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki thumma yulqa lahul qabulu fil ard, sai Allah ya jefa masa ƙauna da karɓuwa a wurin mutane. Muna kyautata zaton wannan bawan Allah ya samu karɓuwa a wurin ku mutanen garin Yola da mutanen arewacin Najeriya da ma waɗansu sassa na duniya baki ɗaya waɗanda suke fahimtar harsunan da ake gabatar da karatun addinin Musulunci a wannan masallacin da sauran waɗansu wurare. Abin da muke addu'a da fata shine Allah Ubangiji ya ƙara sanya albarka ga wannan majalisi.
Muna ƙara addu'a Allah Ubangiji ya sa albarka ga ku ma'abota wannan majalisi. Muna addu'ar Allah ya ƙara albarka da tsawon kwana ga shi mai gabatar da wannan darasi, a Sheikh Abubakar Muhammad Al-Mukhtar. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin rahamarsa, ya tara mu ƙarƙashin ceton manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A nan ne zan dakata da jawabi na. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.